Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci, ba rantsuwa ba tauye mudu, mai godiya gun alwajudu. In mun kiyaye, ashe hakan zai samu ribar kasuwanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna godewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan gida mai albarka, don ci gaba da wannan shiri da muke yi mai suna Kasuwanci a Musulunci. Shiri ne da yake bayani akan hukunce-hukunce na kasuwanci da ya wajaba a ce duka ɗan kasuwa musulmi da yake kasuwanci yana yin kasuwancinsa ala basiratin, a bisa koyarwa ta Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri yana bibiyar littafin nan mai suna Dalilul Mustathmirul Muslim, wato jagoran ɗan kasuwa musulmi. Idan mai kallo da saurari bi manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun gabatar da muƙaddimar da manya-manyan malaman guda biyu, Dr. Salah Hassawi da Dr. Abdullah Muslih, suka yi akan halayen da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Don ba ku manta ba, mun ɗauko bayani tun daga irin kyawawan halayen da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su na gaskiya da riƙon amana da tsarkakewa dukiya da nisantar riba da nisantar haramun da ƙoƙarin tsayawa akan tsari da kuma yin kasuwancin da zai amfani al'umman musulmi ga baki ɗaya. Manya-manyan malaman guda biyu, kafin su shiga cikin ainihin ginshiƙin dalilin wannan littafi, wato bayani akan shi kansa kasuwancin da sharɗansa da hukunce-hukuncensa da rukunansa da sauran abubuwan da suka shafe shi, sun zaɓi su yi 'yar taƙaitacciyar gabatarwa akan almalu wal'amalu warribhu, wato dukiya da kuma aikin da za a yi da wannan dukiyar da kuma ribar da za a samu. Kasuwanci gaba ɗaya yana gewayawa ne akan waɗannan abubuwan guda uku. Almalu shine ita dukiyar da za a yi kasuwancin da ita. Al'amalu shine aikin da za a yi da wannan dukiyar ta ba da riba. Arribhu shine sakamakon abun da za a samu riba bayan an yi amfani da dukiya an yi kasuwanci. Wannan shine abun da za mu ji a wannan shiri mai albarka da kuma shirye-shiryen da za su biyo shi nan gaba. Almalu wal amalu wal ribhu, malaman suka ce alamu tijarati, wato duniyar kasuwanci, huwa alamul mali, dukiya ce ta wato duniya ce ta dukiya. Wa yaduru al'amalu tijari fil alami ajma, wato dukkan aiki na kasuwanci yana gewayawa a duniya gabaki ɗaya. Qadimihi wa hadisihi, a da da yanzu, ala talabil mali ibtida'an, wato duka in an tashi magana a kasuwanci ana gewayawa ne akan neman dukiya, a wistithmaran, ko kuma juya wannan dukiya din. Neman dukiyar nan da kuma juya ta, wa zalika la ya'ti bil amali, Shi kuma ba zai yiwu ba sai an yi aiki. Wal kadhi fi tathmirihi fi aglabi al-ahwal, sai an yi aiki, sai an sha wahala wajen juya wannan dukiya a da yawa daga cikin halaye. Wal maqsudu min al-amali fil mali huwa al-istirbah. In mun samu dukiya, mun samu aikin da za a yi da dukiyar na kasuwanci, manufar da za ta sa a yi wannan shine al-istirbahu, neman riba, wabtigha'ul fadli, da kuma neman falalar Ubangiji akan wannan dukiya. Wal maqsudu min al'amali huwa al-mali aw istirbahu wa ibtigha'ul fadli. Wa min thumma, dan haka ne kana lizaman ala al-mustasmir al-muslim, dan haka wajibi ne akan ɗan kasuwa musulmi an ya ta'arrafa ala al-itar al-fiqhi lil mali, wato ya san ma'ana ta fiqhu na addinin musulunci akan dukiya, wal amali, da aikin da za a yi dukiyar, ribhi, da kuma kasuwanci, fi mawarithina islamiyya, daga cikin abubuwan da muka gada na wannan addinin namu na musulunci. Bi'tibari zalika, saboda wannan, madkhalan, ya zamo mabuɗi ne, lidirasatil ahkami shar'iyya, don karanta hukunce-hukuncen shari'a da zami nan gaba, allati tata'allaqu bil istismar, wadda take da alaka da kasuwanci, bi sifatin ama, a gaba ki ɗaya. Fa halumma ayyuhal mustasmirul muslim, malaman masu littafin suka ce biyo mu ya kai dan kasuwa musulmi, ila hadhihi kalimatul mujmala, kaji dan takaitaccen wannan bayanin da za a yi maka akan ta'arifin menene dukiya ma a shari'ar musulunci. Ta'riful mal, ta'rifin dukiya a shari'ar musulunci. Almalu fil lugha, ita kanta dukiya a yaren musulunci ma'anarta shine ma yuqtana, duk wani abu da ake samu, wa yumtalak min kulli shay, wanda kuma ake mallaka daga kowane irin abu. A lugha in an ce almal shine dukkan wani abu da mutum zai mallaka ya ce wannan nawa ne. Shi yasa akwai wata kasida mashhuriya wadda ake jingina wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala: ra'aytu an-nasa qad malu ila man 'indahu malu wa man la 'indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Wannan kasidar shahararriya ce a gurin ɗaliban ilimi, musamman ɗaliban larabci. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man 'indahu dhahabu wa man la 'indahu dhahabu fa anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasu min fadda ila man 'indahu fidda wa man la 'indahu fidda fa anhu an-nasu min fadda. Mahallin shahid ɗinmu a yan waɗannan abiyat masu daɗi shine ra'aytu an-nasa qad malu, wato na ga mutane sun karkata, ila man 'indahu malu, zuwa ga wanda yake da dukiya, wa man laysa indahu malu fa anhu an-nasu qad malu, wanda kuma ba shi da dukiya, fa anhu an-nasu qad malu, mutane sun tafi sun bashi. Wato kalmar almal tana zuwa da ma'ana almail, shine karkata zuwa ga abu ko kuma karkata daga wannan abu. Idan an ce mala ilaihi, ya karkata gare shi kenan, mala anhu, ya karkata daga barinsa. Wa fil istilah, a istilahin malamai kuma ma'anar dukiya shine yaral ahnaf, malaman ahnaf suna ganin cewa annal mal ma yamilu ilaihi at-tab'u, shine dukkan wani abu da ɗabi'ar ɗan adam take karkata zuwa a gare shi. Sannan wa yumkin iddikharuhu li waqtil haja, kuma za a iya ɓoye wannan abu dan buƙata. Walakin hadha malu la yakunu mutaqawwaman illa bi ibahati al-intifa' bihi shar'an. A gurin ahnaf cewa dukiya shine dukkan wani abu wanda dan adam zai karkata zuwa gare shi, sannan kuma za a iya ɓoye shi dan lokacin buƙata. Wato sau da yawa dukiya ba ta zamowa dukiya sai in za a iya ɓoye ta lokacin buƙata. Yanzu misali, idan muka ɗauki kayan gwari ko kayan miya da ake cewa, za ka ga cewa a zahiri dukiya ne, amma saboda kasancewar ba za a iya taskace shi zuwa dogon lokaci na buƙata ba, sai ya zamo kaya ne a lokacin kakasa da yake zamowa mara daraja, darajarsa tana iya faɗuwa da Kusan kaso 10 cikin 100. Idan ana iya sai da shi 10,000, to ana iya sai da shi ₦1,000 ko ₦500 ma, saboda la yumkin iddikharuhu, ba zai yiwu a ɓoye shi ba, li waqtil haja, dan lokacin buƙata. Don haka dukiya shine dukkan wani abu da mutum ke karkata zuwa gare shi, kuma za a iya ajewa wannan abu dan lokacin buƙata. Amma a gurinsu kuma wannan dukiyar ba ta zamowa mai daraja illa bi ibahatil intifa'u bihi shar'an, sai in ya zamanto cewa shari'ar musulunci ta halatta a yi amfani da wannan abu. Na haka a gurin Ahnaf, fahum yufarriquna bainal maliyya wa bainat taqawwum, suna bambancewa tsakanin cewa eh, wannan dukiya ne, mun yadda dukiya ne, amma ba shi da daraja a shari'ar musulunci. Falmaliyya, kasancewar abu ya zama dukiya a gurin Ahnaf, tusbitu bi tamawulun nasi kafatan aw ba'dhum, wato wannan abin yana zamowa dukiya a gurin Ahnaf in ya zamanto cewa wasu mutane suna kallonsa a matsayin dukiya ko kuma mutane gabaki ɗaya. Wattaqawwum, amma kuma kasancewar wannan abin yana da matsayi a gurin musulmi baya yiwuwa a gurinsu illa bil ibahati shar'iyya, sai in shari'ar musulunci ta halatta a yi amfani da wannan abu. Wal khamru, giya, wal maitatu, da mushe, wal khinziru, da alade, wal fawaidir rubawiyya, da kuma fa'ida kuɗin ruwa na riba, amwalun, dukiya ne, walakin naha laysat mutaqawwima, dukiya ce a gurin wanda suke da ita. Wanda suke cin alade a gurin suna masa kallon kuɗi, wanda suke shan giya su ne mata kallon kuɗi. Amma mu a gurinmu musulmi ba su da daraja a gurinmu, ba dukiya ba ne, saboda shari'ar musulunci ta hana mu yin amfani da su. A gurin Ahnaf abu yana iya zamowa dukiya, amma ba shi da matsayi a gurin musulmi. Amma wala yara gairar Ahnaf, in ka ɗauke Ahnaf in ba su ba, to a gurin su thubutul maliya ibtida'an illa bil ibahati shar'iyya. A gurin duk sauran mazahib na fiqhu cewa wannan abun ba zai zama dukiya ba asali sai in an yadda a yi amfani da shi a shari'ar musulunci. Fal khamru wal maitatu wa amsaluha laysat amwalan ibtida'an, wato da giya da mushe da ire-iren su asali ma a gurin sauran mazahib ba ma dukiya ba ne, don haka ba su da daraja tun da shari'ar musulunci ba ta halatta a yi amfani da su ba. Za mu je hutu na rabin lokaci, insha Allah ta'ala mun dawo za mu ci gaba da bayani akan dukiya da hukunce-hukuncinta da kuma nau'ukanta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.